Mece ce ma wannan AI ɗin, wacce a Hausance akan kira ta da ƙirƙirarriyar fasaha?
Da batun yaɗa labarun ƙanzon kurege da kuma yanda da dama daga cikin waɗannan masu yaɗa labarun na ƙanzon kurege ba sa iya tantance bidiyo da hoto na fasahan zamani wanda aka fi sani da AI, da kuma yanda ake ɗauko labarun da ba su inganta ba a yaɗa. A wannan karan mun yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin matasan 'yan jarida mai suna Comrade Aminu Yahuza. Ya mana ƙarin bayani ne game da illan yaɗa labarun ƙanzon kurege da kuma rashin tantance wannan hotuna da bidiyo wanda ake amfani da su da fasahar zamani na AI.
Sunana Comrade Aminu Abubakar Yahuza, wanda aka fi sani da Great Amin a kafafen sada zumunta. Mece ce ma wannan AI ɗin, wacce a Hausance akan kira ta da ƙirƙirarriyar fasaha, wadda kuma AI ba sabon abu ba ne ba. Ya fara ne tun a ƙarni na 19, wato tun a shekaran 1943. A wannan shekaran, tun a wancan shekaran akwai wani malamin kimiyya McCulloch da shi da abokin bincikensa Perkins, su ne suka fara samar da na'ura wacce za ta iya yin wasu ɗabi'u wanda ɗan adam yake yi, wanda a Turanci akan kira su da cognitive function, wato kamar irin ta hanyar nazari, tunani, jin sauti, jin yare, irin yarurruka daban-daban kenan da sauran irin waɗannan dai abubuwan nan. Tun a wancan shekaran, to a shekaran 1950 sai aka samu wani malamin kimiyya da ake kiran shi da Alan Turing, sai wani gwaji wanda ana kiran da wannan gwajin nan da Turing test. Shi sai suka gwada suka ga shin na'ura za ta yi abubuwan da ƙwaƙwalwar ɗan adam ke yi? Ka gane? To tun a wannan lokacin sai suka gano fa za ta iya. To amma ka riga ka san kowane abu, musamman ma in ya fara daga mafarin shi haka, yakan samu tsaiko. So tun a wannan lokacin akwai wani zango da ake kiran shi da AI winter da Turance, wanda wani lokaci ne wanda shi kanshi ƙirƙirarriyar wannan fasahan ta sha jarabawa ne zan ce ko mene ne, saboda lokacin manyan 'yan kasuwa da kuma gwamnatoci suka zo suka daina saka hannun jari a wannan fasaha ta ƙirƙirarriyar fasaha, saboda suna ganin kamar abu ne wanda ba zai yiwu ba. Ka san so da dama idan aka wani sabon abu ya zo, akwai wanda suke da tunanin gaskiya wannan abun ba lallai ba ne, ba zai yiwu ba da sauran irin waɗannan abubuwan. So hakan ya sanya wannan ta ɗan samu wani ci baya a wannan lokacin daga shekarar 1970 zuwa 1990. Ka ga wajen shekaru nawa kenan? An samu wajen shekaru 20 an ma daina ma maganan wannan AI ɗin nan. Kuma ita wannan kalmar ta AI, AI ɗin nan da kake ji fa, tun a shekaran 1956 a wani taro ne da ake kira da Dartmouth. Taro ne na wanda masana irin a ɓangaren kimiyya da kuma ɓangaren fasaha da ake yin shi. To tun a wannan shekaran da na gaya maka, a wannan shekaran aka fara kiran wannan abin da AI. To ka ga abu ne wanda ya riga ya daɗe, ba sabon abu ba ne ba. Amma dai za mu iya cewa ci gaban AI a daidai wannan lokacin ya fara ne daga shekaran 2010 zuwa yanzu da muke ciki, saboda daga wannan lokacin an samu manyan kamfanoni wanda sun zo da sabbin wasu irin AI wanda kai abubuwan da suke yi ya zarce irin tunanin da aka yi a baya ma game da abin da AI zai iya yi. So wa'innan kamfanonin sun samar da wannan ƙirƙirarriyar fasaha a wayoyinmu na hannu, a na'urori da muke amfani da su, misali mu ce irin jirgi, mota da dai sauran makamantan irin wa'innan abubuwan. So ka ga wannan dai shi ne AI ɗin a taƙaice, da kuma na ɗan taɓo maka tarihin shi da kuma me ake nufi da wannan AI ɗin. So wannan shi ne tambaya na farko. Sannan sai tambaya na biyu kuma, su 'yan jarida ya za a yi su guje ma amfani da wani bidiyo da aka je aka ƙirƙira da wannan ƙirƙirarriyar fasahan kuma su zo su yi amfani da shi a suna ba da yawwa a labaransu? To ka ga wannan abu ne wanda sai an yi taka tsantsan sosai, sai an yi taka saboda a kwanakin baya, kimanin kaman wata 2 da suka wuce, akwai wani matashin content creator a jihar Kano, wanda akwai bidiyon shi da ya yi na asali, sai wani ya ɗauka wannan bidiyon nashi, sai ya je ya yi amfani da AI ya cancanta wasu abubuwa, wanda ta kai ga wannan matashin sai da hukumar jami'an sirri ta ƙasa har ta kama shi aka kai shi prison, saboda ba a gano da sauri cewa wannan bidiyon ƙirƙirarre ba ne, akwai na asalin. To kaga idan har hukuma kamar wannan babbar hukumar ta jami'an sirri ta ƙasa ta kasa tantance bidiyon na gaskiya da aka yi na zahiri da kuma na AI, to ina ga sauran gama garin al'umma? Kaga abu ne wanda yana da hatsari. Zan iya ce maka ɗaya daga cikin irin ɓangarorin, ka san kowane abu yana da nashi ɓangaren amfanin da kuma ɓangaren rashin amfani. To ya rage gare mu idan muka zo muka fahimci menene AI ɗin nan, kaga mu a matsayin mu na 'yan jarida, mu zo mu fahimci menene AI ɗin nan, sannan ya yake ayyukan shi. Kaga idan dai ka samu ka tsaya ka sami ilimi a game da me AI ɗin ne, ya AI ɗin yake, sannan kuma ya bambancin tsakanin hoton da AI ya ƙirƙira da na zahiri, ya bambancin bidiyon da AI idan ya ƙirƙira da na zahiri, akwai bambanci. Ba yanda za a yi ka ce wai dukansu sun zo sun kasance ɗaya, amma fa sai ka nema ilimin.
Ta yaya za ka yi ka gane?
Yawwa, to yanda za ka yi ka gane shine, na farko ka koyi wa'innan abubuwan, ya ake ƙirƙiran bidiyo da AI. Idan ka je ka koyi yanda ake ƙirƙiran bidiyon nan da AI, so za ka gano duk lokacin da ka ga bidiyo na AI, za ka gano wannan bidiyo ne na AI. Amma idan baka koya yanda ake yin shi ba, so duk lokacin da ka gani za ka rantse ka ce ba shi ba ne ba. Ka gane? So ilimin yana da faɗi sosai, kuma ilimi ne wanda ya zo wanda zai tsaya sai ma ya dai ya ci gaba. So ya rage gare mu 'yan jarida mu nemi ilimin wannan AI ɗin nan. Idan muka nemi ilimin shi, sannan mu mu yi amfani da shi a hanyoyi da suka fi dacewa. Saboda ba yanda za a yi ba ka da ilimin abu kuma a ce za ka iya fahimtar shi. To dole kuma ba yanda za ka sami ilimin abu sai ka tashi ka je nema, ka nema ilimin, sannan za ka samu wannan ilimin.
To mu dai nan za mu ce da fatan waɗanda ke yaɗa labarun ƙanzon kurege da kuma rashin tantance hotuna da bidiyo idan za a yaɗa, to da fatan za a yi taka tsantsan. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Saugiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To madalla, barkanmu da dawowa.